Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa wani takadari ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya ya bayyana da ƙarfinsa inda yake yaudarar 'yan mata da sunan soyayya. Ƙarshe da kin saki jiki kin tura masa hotunanki a rashin kintsi sai mai da ke saniyar tatsa. Kwa biyo mu don jin yadda mata da dama suka faɗa tarkonsa. Wasu 'yan kasuwar waya ta Farm Center sun ja hankalin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano kan yadda suka ce ana kama masu sayan wayoyin sata, amma ƙarshe akan shiga a fita a sake su, lamarin da ya sa suke cewar ana mayar da hannun agogo baya. Yayin da aka fara shirye-shiryen auren zaurawa a Kano, ƙungiyar masu dalilin aure ta ƙasa na cewa duk sanda aka tashi aure irin wannan na zaurawa ba a sa su a ciki a matsayinsu na masu ruwa da tsaki. Matashin nan mai wushirya da yake soshalewa da wata 'yar wada, ƙarshe ya fara yin nadama a gidan ɗan Kande. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci. Ku dakace mu.